Tare da kallon Asad ɗin da ya zube. Anwar riƙe da kuncinsa yana kallon Junaid wanda ke huci. Cikin murya mai amo Junaid ya fara magana. Saboda soyayya kake so mu rasa ka? Akan soyayya kake so ka mutu kafiri? Haba ya Anwar, kai fa musulmi ne kuma ka san hukuncin wanda ya kashe kansa da gangan. Ina son ka sani in dai Nabila ce, wallahi na bar maka ita, ka aure ta. Ina son Nabila matuƙar so, amma ka fi ni buƙatar ta. Kuma a yanda na fahimci Nabila ta fi son ka fiye da ni. Ni ɗan uwanka ne wanda baka da kamata, ni ma kuma bani da kamar ka. Ba zan so a ce ka rasa ranka saboda soyayya ba. Ina son rayuwa da kai ɗan uwa, ba zan so ka ƙara min nisa ba. Anwar kuka shiga yi sosai tamkar ransa zai fita, ya rungume Junaid. Shi ma Junaid kukan yake yi tare da jin wani ciwo a cikin zuciyarsa. Nabila ta ba su baya, ita tana kukanta. Jiya suka yi an ce, ban san jarumai da kuka ba. Kamata ya ku zama tamkar ni kakanku lokacin ina saurayi. Sai a lokacin Junaid ya saki Anwar yana goge hawayensa. Tsohon soja ya kalli jikokin nasa cike da nuna so da ƙauna ya ce, tunda kowa yana son ta, to dukanku ku haƙura ku bar min ita kawai na aura. Murmushi Junaid ya yi wanda kana ganin ka san da ƙyar yake yin sa ya ce, kaka, ai ka mata tsufa, kuma mu mun riga da mun gama sasanta kanmu. Don yanzu haka ni na haƙura na bar wa ya Anwar, shi ya fi dacewa da ita. Tsohon soja ya murmushi irin nasu na manya ya ce, hakan ya yi kyau sosai, Allah muku albarka baki ɗaya. Dukansu suka amsa da amin. Tuni Junaid ya fice daga cikin gidan baki ɗaya don yana buƙatar inda zai je ya samu hutu ko zuciyarsa za ta rage masa zugin da take yi. Anwar ficewa daga cikin ɗaki shi ma sai dai zuciyarsa sai zulumi take yi. Anya ya yi wa Junaid adalci kuwa? Shi ne wanda ya fara son Nabila tun fil azal, amma lokaci guda ya zo ya shiga tsakaninsu duk da bai san da soyayyarsu ba. Kwanciya ya akan gadonsa ya fara tunani akan abin da ya faru. Nabila sai kuka take yi kamar wata ƙaramar yarinya. Kakan nasu ne ya zauna kusa da ita ya dube ta ya ce, menene kuma na kuka? A yanzu kamata yake yi farin ciki tun da har sun yi maslaha a tsakaninsu. Ina taya ki murna da samun gwarzo namiji dan Anwar kina kallon sa kin san ƙira ta ce shi. Dan da a soja ya zo tabbas da na samu magaji. Sai sannan Nabila ta tsaya da kukanta ta ɗago da jajayen idanuwanta tana kallon kakan nasu. Cikin zuciyarta ta ce, tabbas Anwar babu inda ya baro ka kaka, sai dai hasken fata da ka fi shi. Dan Anwar ba shi da haske amma kuma shi ba baƙi ba ne. Na ya shiga kwantar mata da hankali da bata labaruka masu daɗi. Tuni Nabila ta saki jiki har da su dariya. Nan Raihan ita ma ta shigo aka ci gaba da shan hirar da ita. Bayan kwanaki biyu, dukkan su Nabila sun tafi garin Gumel don ganin 'yan uwa da abokan arziki. Tafiyar da aka yi har da Anwar, sai dai babu Junaid. Daga Umman Nabila sai Anwar sai Nabila da Princess wato ƙanwar Junaid sai kakannin nasu. Sai suka ji daɗin zuwan su Gumel ɗin. Nabila tunda suka je ta ƙi yarda su haɗu da Anwar. Duk ya bi ya damu saboda rashin tsayawa su yi magana da ita. Gashi kwata-kwata ta ɗaga masa waya. Nabila suna zaune ita da wata 'yar ƙanwar su umman su ta ji wayar ta alamun saƙo ya shigo. Samun kanta ta yi da son ganin me aka turo mata. Hukuncin da kika yanke min yana har da ni mai. Don haka ko sau ɗaya ne ki bani dama in ganki za mu yi magana. Ina so ki fito, ina wajen gidan gonar kaka soja ina jiran ki. Saƙo daga muradin zuciyarki. Nabila na gama karanta saƙon Anwar ta samu kanta da yin murmushi. Tabbas ita ma tana son ganin shi kuma tana son jin muryarsa. Ita kanta ta san tana kewarsa sosai. Kawai tana hukunta shi ne saboda da ya so ya kashe kansa. Inda ya sa Asad ya mutu to ita kuma da wa za ta yi rayuwa? Soyayyar ta dukkanta ta Anwar ce. Ba ta jin za ta yi wa wani ɗa namiji irin son da ta yi masa. Junaid ta so shi ne a dalilin kyautata musu da yake yi lokacin ita da Umma ta. Amma asalin so na aure Anwar ta yi wa shi kuma shi take yi wa. Miƙewa sai ta ce da Aimana tana zuwa. Sai da ta koma cikin ɗaki ta shirya tare da yin wata kwalliyar.
Fesa turare ta yi masu daɗin ƙamshi, sannan ta fito ta nufi wajen da ya ce mata yana nan. Bari mu je ɓangaren su Jidda. Lokacin da su Alhaji Gali da Jidda suke tafi a mota suka bige Hajiya Sara, ko suka kai ta asibiti ɓangaren emergency aka yi da ita. Kwata-kwata ba su kula da wacce suka bige ba. Jidda jikinta sai rawa yake, tana cewa, "Allah ya sa kar matan nan ta mutu, don wallahi na ga ta bugu sosai." Alhaji Gali ya dube ta ya ce, "Ko na baki makullin motar ku wuce gida ni idan ya so daga baya na taho." Da sauri Jidda ta ce, "Wallahi ba zan iya direbin ba. Jikina rawa yake sosai diya. Kawai mu jira mu ga yadda hali zai yi." Likitan da suka shiga da Hajiya Sara ne ya fito wajen su. Da sauri Alhaji Gali ya dube su ya ce, "Ya jikin nata yake, doctor?" Likitan ya ce, "Tana buƙatar jini yanzu yanzu saboda jinin da take zubarwa. Ku yi maza ku samo ko kuma ku siya mata a nan." Da sauri Alhaji Gali ya ce, "Ko nawa ne a sa mata kawai, ba damuwa." Likitan ya juya yana faɗin, "Bari na je lab na ga wanne ne zai daidai da nata." Tun da Nabila ta taho, Anwar ya kafe ta da idanuwa. Wani kyau ya ga ta ƙara yi masa na musamman, tamkar ya ji rungumar ta ya ji ɗuminta yake ji. Tana zuwa ta masa sallama tare da gaisar da shi. Amsa ya cike da kulawa da kuma wani shauƙin so da yake jin sa. Kafe ta da idanunsa tamkar mai jin bacci ya ce, "Kin wahalar da ni da yawa, my love. Kin sa na kasa komai saboda tunaninki. Kullum zuciyata tana zulumi ko dai baki karɓi ni a matsayin masoyin da ya dace da ke ba ne." Shiru Nabila ce ba tare da ta ba shi amsa ba. Da sauri ya riƙo hannunta duka biyun. Yana kallon ta ya ce, "Don Allah kar ki hana ni gurbin zama a cikin zuciyarki. Amma idan har kin fi son Junaid, wallahi ni ma zan yi sadaukarwa tamkar yadda shi ma ya yi. Ina so ki faɗa min don Allah, don ba na so a ce na shiga haƙƙin ku ke da shi. Idanuna sun makance sosai, shi yasa har na zaɓi da na rasa raina akan soyayyarki. Na san Junaid shi ne wanda ya fi ni dacewa da ke ba ni ba. Don haka matuƙar zuciyarki ta fi aminta da shi, a shirye nake na bar masa ke. Sai dai zai yi nisa da kowa saboda gudun samun matsala a gaba." Yana gama faɗan hakan ya juya zai bar gun. Da sauri Nabila ta riƙe masa hannu tare da zagayowa gabansa ta ce, "Nabila ba ta kowa ba ce face taka, Anwar. Kai ne namijin da na fara yi wa soyayya ta gaske. A kanka na san yadda zafin so yake da kuma yadda kishin masoyi yake. Ina son ka da zuciyata da jinina da kuma jikina ga baki ɗaya. Kai ne zaɓin zuciyata. Rabuwa da kai tamkar rabuwa da numfashina ne." Wani sanyi Anwar ya ji yana ratsa ko'ina na jikinsa. Take biyu yana kallon ta ya ce, "Da gaske Nabila ta wani kaɗai ba ta kowa ba ce?" Ɗaga masa kai ta tare da murmushi, sannan kuma ta juya da gudu tana barin wajen. Don sai sannan take jin kunya abin da ta yi masa. Umma Nabila ta ce ba za ta koma gidan Hajiya Anwar ba, ta dawo gaban iyayenta don ba ta so ta ji, don tana son ta ji ɗumin su sosai. Haka suka ƙyale ta suka tattaro suka dawo gida saboda school. Tun da Junaid ya bar gidansu Anwar ya haɗa kayansa ya koma Abuja. Dama ya samu aiki tuntuni, amma saboda ciwonsa aka dakata. Tunda ya koma kullum zuciyarsa cikin tunanin Nabila take. Da ya ga abin na damunsa da yawa shine ya fara aiki ko da yaushe baya zama bare ya samu ƙofar tunani. Tuni iyaye sun yi magana akan Nabila da Anwar. Dan tuni Daddy ya yi wa Hajiya Anwar magana akan hakan, ta amince sosai da haɗin kuma ta addu'ar Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar. Tsohon soja shi ya sa musu ranar aure wata 3 masu zuwa, lokacin ta kammala diploma ɗinta. Junaid sosai ya yi musu murna da saka ranar aurensu, kuma ya saki jiki yana nuna musu komai ya wuce. Duk da Nabila ta ƙi sakin jiki da shi. Bayan kwanaki 2, Hajiya Sara ba laifi jiki ya yi kyau, sai dai ƙafar ta ɗaya ta lalace sai da aka yanke mata ita. Duk wani kuɗin ɗawainiya da ita Alhaji Gali ne yake biya, kuma har yanzu bai san wace ce ita ba. Yau ma shiryawa suka yi shi da Jidda akan za su je gidan da aka yi musu kwatance, inda Nabila take. Jidda sai faman zumuɗi take da murnar son ganin ƙawarta aminiyarta. Sosai ta yi kwalliya cikin tsadaddiyar sutura da ta yi sutura ta yi wa Simal Bila ita ma Suna fito Alhaji Gali ya dube ta yana murmushi ya ce, "Wannan duk kwalliyar zuwa wajen ƙawa ce kenan?" Murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "Eh mana, ka san yadda na yi missing ɗin ƙawata kuwa? Wallahi sosai nake son ganin Nabila don bani da ƙawar da ta fita." Murmushi ya sannan ya ce, "Allah ya sa da kike ɗaukinta ita ma idan ta ganki ta yi ɗokinki." Na suka shiga mota suka ɗau hanyar gidan Hajiyar Anwar. Tun da gari ya waye Nabila take faman gyare-gyare a cikin gidan. Tana ƙarasawa ta fito ta nufi studio ɗinta wacce take cikin gidan. Samun kanta ta da fara haɗawa Jidda waƙa tare da hawayen rashin Jiddar. Cikin ranta take cewa, wai ina Jidda ta je ta manta da ni haka? Kuma na je tsohon gidan Alhaji Gali, mai gadi ya ce ba sa ƙasar. Ta yi nisa cikin tunani da kuma kiɗan da yake tashi, shi yasa bata shigowar Raihan ba. Ji ta an dafa mata kafaɗa an ce, "Haba Anti Nabila, wannan tunanin haka?" Murmushi sai sannan ta dubi Raihan ta ce, "Wallahi ina tunanin aminiyata ne Jidda, kwata-kwata na rasa ta." Sai sannan Nabila ta kula da wata kyakkyawar baby girl a hannun Raihan. Da sauri ta ce, "Wow, wannan bebin ta waye kika samu?" Raihan ta ce, "Zo mu je, ana kiran ki, mun yi baƙi. Idan kika je za ki ga maman yarinyar sai ki san yarinyar waye." Tuna Nabila ta anshi bebin tana shigewa gaba suka fita. Tana shigowa falon Hajiya ta ga Jidda a zaune da lemuka a gabanta. Da gudu Nabila ta taho tana faɗin, "Jidda, Jidda, da gaske ke ce?" Jidda ita ma da gudu ta miƙe ta rungume Nabila suka saka kuka ga baki ɗayansu. Da ƙyar suka yi shiru suna tambayar juna yaushe gamu. A nan Jidda ta shaida wa Nabila komai da ya faru tun daga lokacin da aka ce mata sun yi gobara sun mutu, har ɗauke ta da su Hajiya Sara suka yi da kuma yadda ta gudo daga wajen su, har zuwa haihuwar Habibu Nabila. Wata soyayya Nabila ta ji lokaci ɗaya ta Habibu Nabila ta kama ta. Tabbas soyayya ga jini. Lallai Jidda ta cika ƙawa ta gari wacce babu kamar ta. Ita ma Nabila ta fara gaya wa Jidda labarin abubuwan da ya faru da su bayan rabuwa, har warkewar ummanta da kuma haɗuwa da danginsu. Jidda sosai ta yi murna da jin hakan. Nan ta saka ranar da za ta zo Nabila ta raka ta wajen umman nata. Sosai Nabila ta ji daɗin yadda Jidda ta yi mata takwara. Nan ta shiga cikin ɗakin su ta ɗebo abinci, chocolate da biscuit. Kiran Anwar ta yi a waya ta shaida masa zuwan Jidda. Sosai shi ma ya murna ya sa Nabila ta bashi Jidda a waya suka gaisa. Dama Alhaji Gali da ya ajiye su Jidda tafiya ya asibiti don ganin mara lafiya. Nan suka yi suna hira tare da tuna rayuwarsu ta baya. A nan Nabila ke tambaya Jidda wai ina su Hajiya Sara da ƙawayenta. Jidda ta ce, tun da suka ɗauke ni na gudu har yau ban ƙara haɗuwa da ko mai kama da su ba. Sai kwanaki muna kallo ake sanar da an kashe Hajiyar Dubai, kuma wai ana zargin Hajiya Sara ce. To ni da lokacin ban tsaya na jiyan da suka ƙare ba, na ce Allah ya kyauta. A nan Nabila take shaidawa Jidda saka ranar aurenta da aka yi saura kwana 64. Jidda sosai ta taya ƙawar ta murna ta da cewa, "Ki ce amarya ce a zaune kusa da ni. Sai sa na ga sai wani fresh kike kina wani ƙamshi." Hararar wasa Nabila ta yi mata tana faɗin, "Ke ce ai kike ƙamshi, ni wallahi duk kin bikin canja min. Ji daga wani kyau na musamman da kika yi. Kin dawo wata babbar mace da ke. Lallai Alhaji Gali ya iya kula da ƙawar nan tawa." Yau ta yi murmushi ta ce, "Ke ma ki kwantar da hankalinki, ai lokacin da zaki canja ya taho. Duk da yanzu baki ga kyan da kika yi ba, kin fito asalin buzuwarki." Ranar dai sosai suka sha hira har Alhaji Gali ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Sai na Hajiya ta fara gyaran Nabila da kanta don dama Hajiya Anwar gwana ce wajen gyara. Umma Nabila ta samu Raihan ta ce, "Ina so mu yi magana da ke. Raihan, na san ke yarinya ce amma kina da hankali da nutsuwa. A koda yaushe nakan ji a jikina kamar mahaifinku yana rare bai mutu ba. Ina so ko yaya ne ki tuno min da rayuwar da kuka yi da shi." Raihan ta shiru tana nazari sannan ta ce, "Ni dai lokacin na daina ganin sa tun sanda ya ce mana zai je neman kuɗi kudu. A nan ji ya ce wa Inna Zula yana son tafiya sai ya ajiye mu a Kano, shi kuma sai ya wuce. A lokacin da ya ajiye mu ya kama mana haya sai da muka yi kusan sati sannan ya tafi.
Kuma lokacin naji yana cewa don Allah Inna Zulai ta riƙe ni amana, insha Allah zai dinga ciro mana da kuɗin da za mu yi amfani. Haka ya tafi abinsa, tun daga nan ban ƙara ganinsa ba, kuma tun daga nan sai in ji Inna Zulai na cewa ya mutu. Ajiyar zuciya Umma Nabila ta sannan ta ce, tabbas jikina yana bani mahaifinku na nan da ransa, kuma zan sa a cigiya min shi. Ko da gidajen rediyo ne ko Allah zai sa mu dace. Wani kamfanin sun zo don neman Nabila aiki, amma Anwar ya ce matarsa ba za ta dinga hulɗa da maza ba, in dai waƙa ce sai dai su kawo har studio ɗinta ta yi musu, amma ba inda za ta je. Ba inda za ta je. Haka ta haƙura ta ƙyale zancen don ta san halin gogon nata. Da yake kamfanin sosai suna son ta yi musu aiki, tuni suka kawo mata har gida tare da maƙudan kuɗaɗe. Nabila sai ta gaya wa ummanta da Anwar suka amince sannan ta karɓa. Saura sati 3 bikin Nabila ta duk ta gama aikin da aka kawo mata, don ta ɗauki hutu ta ƙi amsar aikin kowa, ta ce sai bayan bikinta. A lokacin Anwar ya ɗauke su ya kai su wani ƙerarren gida wanda ya gaji da haɗuwa. Kowa sai mamaki yake ana yaba tsaruwar gidan. Su Raihan sai tsokanar Nabila suke ita da Princess, wai ta zo gidanta tun ba a kawo ta ba. Anwar ya dube su ya ce, waye ya gaya muku gidanta ne? Wannan gidan Umma ne wanda ya gobara, wanda aka yi gobara ne ya dawo haka. Sai sannan Nabila ta fara tunanin unguwar da suka shigo, duk da motar baƙin gilas ne da ita. Raihan ta buga wani tsalle ta ce, wai kana nufin ka ce wannan gidan da muka yi rayuwa ne kafin mu yi gobara? Murmushi ya yi sannan ya ce, eh shi ne Raihan. Zan je Gumel in ɗauko umma na da ita da su Baba Soja su dawo nan da zama. Nabila tun da Anwar ya fara magana ta zama mutum mutumi. Cikin zuciyarta take faɗin, da me zan saka wa Anwar da shi a nan duniya? Muryar Anwar ita ce ta dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Duban ta ya tare da matsowa jikinta sosai ya ce, tunanin me kike yi haka my heart? Murmushi Nabila ta yi sannan ta ce, ina tunanin abin da zan saka maka da shi ne bayan iyayena a duniyar nan ban da wanda ya fi ka ya Anwar. Ban san da me zan faranta maka ba. Addu'ata ita ce Allah ya bani ikon yi maka biyayya. Murmushi Anwar ya sannan ya ce, ai kin ga ba faranta min tunda har kin amince da ni a matsayin mijinki. Yanzu kyautatawa da ta rage shine ki bani kulawa da ni da yarana wanda zaki haifa min. Da sauri Nabila ta rufe ido tana dariya tare da barin wajen. Tuni labari ya je wasu Umma akan irin ginin da Anwar ya yi musu. Sosai suka ji daɗi tare da kirawo hajiyarsa suka yi mata godiya kafin su zo. Bayan kwanaki 2, tuni su umman Nabila sun tare a sabon gida. Har su Baba Soja aka dawo gidan. Dan da farko da ƙin yarda ya yi sai da Alhaji Mahmud ya sa baki sannan yadda suka dawo tare. Alhaji Mahmud duk ya biya damu da sharar sanda Hajiya Anwar take yi. Da yanzu ba shi da burin da ya wuce maida ta gidansa a karo na biyu. Gatan da bai nuna mata a da ba yana son yanzu ya nuna mata shi. A abokansa ya tura mata akan ko za su shawo masa kanta, amma abu ya ƙi yiwuwa. Jidda da ita da innarta suka zo taya Ummar su Nabila murnar samun lafiya tare da komawa sabon gida. Sosai Umma ta ji daɗi, nan suka zauna suna hirar yaushe gamo. A nan Jidda ke gaya wa Nabila ai sun haɗu da Hajiya Sara a asibiti. Ashe ita ce wadda suka kaɗe har ta suma har ta samu nakasa aka yanke mata ƙafar. Jidda ta ce, kin san kwana 2 da zuwa na a wajen kin nan muka je asibiti sake duba ta. A nan na ga ashe Hajiya Sara ce. Sosai abin ya bani mamaki. Kin ga yadda ta zama kuwa? Ta lalace sosai tamkar ba ita ba. Ba ki ga kukan da take yi min ba wai na yafe mata. A nan take tambaya ta ke wai ashe su ne suka turo aka saka muku wuta a gida. Nabila a zabure ta dubi Jidda, ita ma Jidda ita take kallo. Nabila ta ce, wallahi a lokacin sai da zuciyata ta raya min cewa su ne waɗanda za su yi mana hakan. Amma rashin hujja da kuma rashin shaidu akan hakan. Tabbas Hajiya Sara ba su da imani, kuma ko kaɗan ba za mu yafe mata ba akan abin da ta yi mana ba. Gashi ta sanadin hakan muka rasa Inna Zulai.
Ta ya za mu haƙura? Jidda ta ce, ni ma tun randa muka ga ita ce ba mu ƙara koma asibitin ba har yau. Kwana na yi ban yi bacci ba ina tuna maganganunta. Tabbas Hajiya su Hajiya Sara ba su da imani. Amma ai gashi nan sun ga yanda ƙarshen su yayi. Daga ita har Hajiya Dubai ɗin. Nabila ta nisa sannan ta ce, Allah kai maka na katangar ƙarfe da irin su. Jidda ta ce amin. Yau saura kwana 5 a fara bikin Nabila da Anwar. Tuni Junaid ya dawo gida don halartar taron bikin 'yan uwan nasa. Dan da ya ce ba zai zo ba, sai maminsa ta ce in bai zo ba hakan zai sa a ce yana baƙin ciki da auren wanda ya zo tun da komai ya wuce. A lokacin tuni Alhaji Mahmud ya haɗo wa Nabila lefe akwati 24 ya kawo wa Hajiya Anwar, ya ce ba sai Anwar ya yi komai ba, ya bari shine zai masa komai. Ya ƙara da faɗin idan kayan ba su yi ba a faɗa masa sai a canza mata. Sosai Hajiya ta ji daɗin yadda Alhaji yanzu yake nuna damuwa akan ɗan nasa. Ko da Anwar ya ga kayan shi ma sosai ya yaba da su. Dan dama bai samu zuwa Dubai ya haɗo mata kayan lefen ba. Bari yayi dama ana ɗaura aure ya ɗauke ta su tafi honeymoon. Daga nan ta zaɓi komai da kanta. Amma yanzu sai sun je don akwai amma ko yanzu sai sun je don ko yanzu akwai kayan da yake so ya siyo mata ta dinga yi masa kwalliyar su. Tuni Nabila ta gudu wajen ummanta don gidan Hajiya Anwar baƙi sun fara cika shi, ga shi Hajiya kullum sai ɗura mata magunguna take kala-kala. Tana cikin ɗaki a ɓangaren Baba Soja ta ji shigowar Junaid. Da sauri ta miƙe daga kwanciyar da ta tana kallon ƙofar ɗakin. Ido suka haɗa da Junaid wanda yake tsaye a ƙofar ɗakin rungume da hannuwansa a ƙirji. Gani ta ya mata rama sannan ya ƙara haske tamkar wanda ya tashi daga ciwo. A hankali ta ce, to masu sauraron mu a daidai.